Baki ɗaya na faɗa miki, in aka yi abin da ake cewa recurrent expenditure, aka ɗebi irin waɗannan kuɗi malala gashin tunkiya wurin sharholiya da gudanar da gwamnati da mashalo, ko ba gane ba, da kwanciyar magirbi.
An faɗi an tashi, an yi rawa, an yi birgima, kai wani gurin ma an yi shure-shure, an yi bori.
Amma in dai zaɓe za a yi na gaskiya, na gaskiya, na gaskiya, muna mai gaya musu babu sarewa kafin 12 mun yadda su.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Karta Sankar. Shirin da kan baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake ƙunshi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafar yada labarai da dokar ƙasa ta yadda mu yada domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta yi duk abin da ya dace wajen hana ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU tsunduma yajin aiki. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ne ya bayyana haka bayan kammala ganawa da shugabannin ƙungiyar ASUU a baya domin sake duba buƙatunsu. Jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimi Folashade Biriyowo ya ce ministan ya kuma ba shugabannin ASUU tabbacin duba yiwuwar magance dalilan yajin aikin. Ya ce yanzu haka an ɗauki wasu matakai da za su kwantarwa ASUU hankali domin ganin bata kira yajin aikin jami'o'in ƙasar nan ba. Ƙungiyar jami'o'in ƙasar nan ASUU ta bayyana cewa ta sanar da gwamnatin tarayya cewa nan da mako 3 za ta tsunduma yajin aiki. Shugaban ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke ne ya bayyana matsayarsu, inda ya ce sun zauna da gwamnatin a watan Yuni amma har yanzu shiru. Daga cikin buƙatun da ASUU ke da su akwai biyan albashin malamanta da suke bin gwamnati, dakatar da cire wani kaso na albashinsu da bayar da kuɗin gyaran jami'o'i. Ga dukkan alamu babu ranar sasanta rikicin siyasar jihar Rivers yayin da NWC PDP suka fara haɗa kai da ministan Abuja Nyesom Wike. Wasu daga cikin mambobin kwamitin gudanarwar NWC na PDP ta ƙasa sun fara haɗa kai da ministan Abuja Nyesom Wike domin tsige gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara. Wannan dai yana zuwa ne kwanaki 2 bayan kwamitin amintattun PDP sun kai wa gwamna Fubara ziyara, inda suka ce ba za su bari Rivers su ɓace musu ba. Rikicin siyasar da ke faruwa a Rivers ya raba kawunan shugaban PDP na ƙasa. Wani babban kusa a NWC ya bayyana cewa akalla shugabanni 12 na PDP na bin umarnin Nyesom Wike wajen takun saƙa da gwamna Fubara. Waɗanda ake zargin suna da hannu a shirin sauke gwamna Fubara sun haɗa da sakataren PDP na ƙasa da sakataren tsare-tsare Umar Bature da mataimakin sakataren PDP na ƙasa Sentoji Koshoedo da wasu mambobin NWC takwas waɗanda suka koma tsagin Wike a rigimar siyasar Rivers. Duk da wannan shirin da suke, mutum uku daga cikin mambobin NWC da suka hada da mai bada shawara kan harkokin shari'a Debo Ologunagba sun ce suna goyon bayan Fubara. A wani labarin kuma, tsohon mai baiwa jam'iyyar PDP shawara kan harkokin shari'a Mark Jacob ya baiwa Nyesom Wike shawara. Mark Jacob ya buƙaci ministan na birnin tarayya Abuja da ya mutunta kansa ta hanyar ficewa daga jam'iyyar PDP. Mark Jacob ya ba wa Wike wannan shawara ne a wata hira da aka yi da shi a wata kafar yada labarai. Mark Jacob ya bayyana cewa ministan ko kaɗan ba shi da dattako saboda abubuwan da yake yi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da iyalinsa wajen kassara Najeriya. Cikin wata sanarwa da mai baiwa Atiku shawara kan harkokin yada labarai Paul Ibe ya raba wa manema labarai, ya ce illar da Tinubu ya yi wa Najeriya, ko da ya bar mulki, gyaranta zai yi matuƙar wahala. Atiku ya zargi shugaban ƙasar nan da haɗa mulkin da yake jagoranci da harkokin shi na kasuwanci, kamar yadda wani kamfaninsa a Legas ke karɓan kuɗaɗen harajin gwamnati da ake kira Alphabet.
Ta. Tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya bayyana takaicinsa kan yadda Tinubu ya maida wani sashe na kamfanin NNPC ƙarƙashin kamfanin ɗan uwansa Wale Tinubu na Oando. Atiku ya nuna damuwarsa akan sake shirin sayar da kamfanin NNPC domin ba shi damar sake sayan hannayen jarinsa, inda ya bayyana shi a matsayin wani yunƙuri na mamaye kamfanin da wasu fitattun mutanen da ke kusa da Tinubu ke shiryawa. Atiku ya ce a watan Oktoban shekarar 2022, watanni 5 kafin zaɓe, kamfanin NNPC ya sanar da ƙulla yarjejeniya da Oando domin karɓe gidajen man, duk da cewa NNPC na da gidajen mai 550 a sassan ƙasar nan, yayin da Oando ke da 94 kacal. Ya ce wannan yarjejeniya ce ta sanya shugaban ƙasa ya sake baiwa shugaban NNPC Mele Kyari sabon wa'adi duk da rashin ƙwarewarsa, yayin da kuma ya naɗa sabon mai gidansa a kamfanin Mobil Pius Akinyelure a matsayin shugaban majalisar gudanarwar NNPC. Atiku ya ce gwamnatin tarayya ta biya Wale Tinubu maƙudan kuɗi kafin karɓar gidajen mansa, matakin da ya bayyana shi a matsayin haramtacce. Masana sun yi ƙididdiga kan yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke kashe kuɗi da sunan tafiye-tafiye zuwa ƙasashe. A cikin watanni 6, shugaba Bola Tinubu ya kashe sama da naira biliyan 2 a harkar tafiye-tafiye. Wata kafar yaɗa labarai ta wallafa cewa a cikin shekara ɗaya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci ƙasashe 10 inda ya kashe sama da naira biliyan 3. Ƙididdiga ta tabbatar da cewa daga ranar 21 ga watan Fabrairu zuwa 19 ga watan Yuli, shugaba Tinubu ya kashe sama da naira biliyan 2 a tafiye-tafiye. An rawaito cewa fadar shugaban ƙasa ta ware miliyan 300 kan tafiye-tafiyen Tinubu na watan Janairu. Daga watan Fabrairu zuwa Maris, Bola Tinubu da mataimakinsa sun kashe maƙudan kuɗi zuwa ƙasashen Switzerland, Liberia, Cote d'Ivoire da sauransu. Wata kafar yaɗa labarai ta wallafa cewa a ranar 24 ga watan Fabrairu, gwamnatin tarayya ta kashe miliyan 750 domin sayen daloli yayin tafiyar shugaban ƙasa zuwa Dubai. A ranar Litinin, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙara tafiya ƙasar Faransa a sabon jirgin da aka sai masa, wanda ana ganin za a ƙara kashe kuɗi sosai. Sai dai a wannan karan gwamnatin tarayya ta ce za ta rage kuɗin da ake kashewa wajen tafiye-tafiye. Akan wannan batu ne filin Karta Sankar ya tuntuɓi masanin tattalin arziki Honorable Amanullah Ahmad Muhammad, wanda ya ce irin waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa suke daƙile tattalin arzikin ƙasar nan.
Bayan cin hanci da rashawa da almundahana, to shi ne irin kuɗaɗen da ake kashewa wurin gudanar da gwamnati, abin da muke cewa a turance shine recurrent expenditure. Saboda haka za ki ga kusan kashi 90 cikin 100 abin da gwamnatin tarayya take samu da gwamnatin jihohi suna tafiya ne a biyan albashi. Saboda haka za ki ga kashi 10 shi ake ware wa manyan ayyuka. To yanzu za ki ga ba maganan manyan ayyuka kwata-kwata baki ɗaya. Na faɗa miki, in aka yi abin da ake cewa recurrent expenditure, aka ɗebi irin waɗannan kuɗi malala gashin tunkiya wurin sharholiya da gudanar da gwamnati da mashalo, ko ba ki gane ba, da kwanciyar magirbi da duk abin da kika sani, to ba abin da ya rage, na faɗa miki, sai kuma biyan ruwan kuɗin bashi, watan debt service da muke ta yi a ƙasar nan. Saboda haka irin wannan kashe-kashen kuɗi na babu gaira babu dalili, kashe biliyan 21 wurin vice president, so wannan jirgi na biliyan 150 na faɗa miki, wanda na faɗa miki a yanzu tsaro ya gagari ɗan Najeriya, loma abinci ta gagari ɗan Najeriya, wuta, duk abin da ya sani wanda zai haɓaka tattalin arziki ya gagari ɗan Najeriya. Saboda haka sa expenditure kan expenditure, na faɗa miki jirgin ma da aka so tsohon jirgi ne. Saboda haka aka kashe waɗannan kuɗi malala gashin tinkiya. In za a sayan gaskiya biyan gaskiya, na faɗa miki jirgin nan bai fi dala miliyan 25 ba, amma dala miliyan 100 aka so jirgin nan shekarar shi 15 da kerawa. Saboda haka za ki ga kuma guda biyu an tafi da su, su ma za a yi gwanjan su. A wani tsari aka bi, wani dalili na wurin gwanjan su, ba wanda ya riga ya sani. Saboda haka kuma jirgi ne, na faɗa miki, ya fi wancan ninkin ba ninkin girma. Saboda haka kin ga zai sha kuɗin mai, zai ƙara kuɗin maintenance da sauransu. Saboda haka kuma za ki ga ƙasashen da suka ci gaba kuma ƙasa take gaban su, shugabannin zuwa suke su hau jirgi na kasuwa su tafi duk inda za su tafi. Saboda haka abubuwa da yake tunani wajen an sayo shugaban ƙasa jirgi tattalin arziki sai haɓaka, ba abin da zai haɓaka sai dai durƙusa da tattalin arzikin. Kuma ina faɗa muke tafiye tafiye, tafiya ce tafiya, in muna da rai da lafiya sai kin ga sanar president shi ma so jirgi, sai kin ga speaker na reps ya so jirgi, sai kin ga gwamnoni sun bada so jirgi. Saboda babu abin da yake gaban su tunda an daina shugabanci sai mulki. Duk da ake kuma mulki, zaki ga ƙasa bata gaban su, ɗan ƙasa bata gaban su, kuma kishin ƙasa, na faɗa muke, da tsoron Allah ya kau. Sai dai kawai ya za a yi a ci gaba da rusa tattalin arziki. So ina tabbatar miki a shekara 25 na dawo mulkin farar hula, wanda na faɗa muke a shekara 9 abubuwa suka da kasancewa kashe wa ƙasan nan kashi 40% na manyan ayyuka, abinda muke cewa capital expenditure, to da ba mu tsinci kanmu a halin da muka tsinci kanmu ba. Su haƙura ma su kashe wa kansu kashi 60 na faɗa miki na recurrent expenditure, to da mun samu sauƙi. Yanzu ki duba alƙalama da NBS ta fitar, jihohi na faɗa miki a wata 9 abinda suka kashe kusan sama da tiriliyan 1. Saboda haka wannan al'amura na faɗa miki na ci amanar ƙasa, na rusa tattalin arziki, Allah ba zai bar waɗannan mutanen ba.
Honorable Amanullah Ahmad Muhammad kenan, masanin tattalin arziki a nan jihar Kano. Shi kuwa Ambasada Hussaini Ibrahim Bagwanji waiwaye ya yi adon tafiya, inda ya ce a wannan karan ba za a bar matasa a baya ba a fagen siyasa.
Abin da ke faruwa shine, waiwayen da zamu yi shine mu ɗauko siyasa tun daga lokacin da aka ɗauko siyasa daga 1999, 1999, da aka dawo siyasa lokacin tsohon shugaba Olusegun Obasanjo, da aka ɗauko aka yi lokacin aka rantsar da shi kan kujera 29 May 1999. Muga ya aka gudanar da siyasar ne, yaya wani irin kamar ƙuri'ar da aka kaɗa ya yawan ta yake. Za mu ɗauko daga 99 zuwa 2023 da aka yi zaɓe, ƙuri'u nawa aka kaɗa, da wace shekaru ne a cikin zaɓen nan da aka yi guda bakwai, zaɓe bakwai da aka yi a Najeriya daga 99 zuwa yanzu, wasu ƙuri'u ne suka fi kowanne yawa. Sai mu duba mai fashin baƙi mu gane cewar mu matasa da muke ikirari na New Nigerian Youth Organization, sabuwar Najeriya ɗauke da matasa in kishi ƙasa wanda suke son su kawo canji, za mu iya kawowa ko ba za mu iya ba. Sai duniya ta yi mana alƙalanci su gane tun daga nan za mu iya ko ba za mu iya ba. Wanda yasa za mu yi shi a fili, za mu yi shi a buɗe, saboda su gane cewar lokacin da kake kan mulki duk abin da kake za ka iya yi, amma lokacin da aka zo akwai lokacin shugaba wanda ya sauka wanda yake cewa a kasa, a tsare, a raka, a jira, a tabbatar. To mu ninkawa za mu yi a wannan ikirarin da ya yi, mu wannan falsafar muna da fikirar da ta wuce wannan lissafin, fikirar mu ta wuce wannan lissafin, ninkawa za mu yi. Abin shine daga 99, 1999 aka yi zaɓe lokacin farkon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ƙuri'un da aka kaɗa wanda ya ba shi dama ya ɗare kujerar mulkin Najeriya miliyan 18 ne da dubu ɗari bakwai da talatin da takwas da guda 154 su ne aka kaɗa ya zamanto shugaba mai cikakken iko na zaɓaɓɓe lokacin bayan dawowa daga mulkin soja da aka yi. Sai mu to zaɓe na biyu da aka yi. Zaɓe na biyu ya aka kaya? Idan ka ɗauko zaɓe na biyu zaka ga miliyan 24 da dubu ɗari ɗaya da tara da ƙwaya 157 aka kaɗa. Kaga wannan ƙuri'ar ta zarce waccan ƙuri'ar da aka fara kaɗawa. Za mu ce lokacin da aka dawo zaɓe bayan juyin mulkin soja da aka yi bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasa Alhaji Janar Sani Abacha, bayan shi ya bayan kuma Janar Abdulsalam Abubakar ya karɓa, bayan an dawo an ba da mulki an zo an yi zaɓe. Kaga wannan mutane ba su cewa sun zo sun yi zaɓe. To sai mu tafi zaɓe na uku bayan wannan zaɓen 2003 kenan, 2003 kenan. Bayan 2003 da aka gama zaɓe, Allah ji kan President Umar Musa Yar'adua, wanda shine 2007 ya fito takara aka tsaye da shi, wanda a lokacin tun daga za mu iya cewa a zaɓe in ka ɗauko zaɓukan da aka yi gabaki ɗaya babu wani zaɓe da aka yi shi wanda aka samu ƙuri'u irin wannan a lokacin. Saboda idan ban manta ba za mu ga ƙuri'un da a kusan shi ma a lokacin ya samu ƙuri'u guda miliyan 24 ne da dubu ɗari shida da talatin da takwas da ƙwaya guda shida. To in ka ɗauko wa'innan za ka ga duk da dai tazarar za ka ga ba wasu tazaru ba ne ba, tazaru ne na kusan guda 500,000 da wani abu da aka yi zaɓe da 2003 tsakaninsa. Amma tun bayan wani zaɓen ba a ƙara wani zaɓe ba, saboda muka ɗauko wato 2011 ƙuri'un raguwa suka yi, tunda ƙuri'a miliyan 22 da dubu ɗari shida da sha shida da guda 416 aka zaɓa wa Jonathan, Dr. Ebele Jonathan, wanda aka zaɓa masa ya zamto shugaba na jamhuriyar Najeriya 2011. Wanda idan muka ɗauko lokacin da bayan dawowa ana Buhari ya zo ya karɓa, zai karɓa 2015, ya kasance ƙuri'a miliyan 15 da dubu ɗari huɗu da ashirin da huɗu da guda 921 Buhari ya samu 2011, 2015, I'm sorry. Zaka ga ƙuri'un gabaki ɗaya kusan raguwa suke yi, ƙuri'un raguwa suke. To me yasa ƙuri'u suke raguwa? Za mu zo kan an dawo 2019 2019 again shi ma ya kuma samun ƙuri'u miliyan 15 da dubu ɗari da casa'in da ɗaya da ɗari takwas da arba'in da bakwai. Again shi ma ƙuri'un sun kuma sauka, kusan bambancin kusan 300,000 da wani abu aka.
Aka samu ko 200,000 da wani abu aka samu tsakani. Za ga ƙuri'un kusan 233,000 da guda 74 abu da 74 suka kama. So za mu kuma dawa 2000, zaɓen 2019 kenan. To 2020, 2023, wannan zaɓen da ya gabata wanda Bola Ahmed Tinubu ya hau, President Bola Ahmed Tinubu ya hau, shi kuma ƙuri'un guda nawa aka samu? Za ku ƙuri'a ce guda 8,794,000 da guda 726 gaba ɗaya aka samu. Za ka ga to ƙuri'un kullum raguwan ƙuri'un sauka suka yi. Za mu ga a zaɓe tun daga 1999 2023 gabaki ɗaya zaɓe da aka yi guda bakwai a cikin Najeriya, babu wanda ya fi kowa samun ƙuri'a sai lokacin marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua. To abin duba a nan shi ne za mu ga mutane hope ɗinsu yana sauka ne, hope ɗinsu yana sauka duk shekara in muka dubo ƙuri'un gabaki ɗaya. So idan ka ɗauko ƙuri'a ma ita kanta ƙuri'ar da aka cilla gabaki ɗaya ta 2023 gabaki ɗaya, za ga ai bata kai ƙuri'ar da aka jefa wa 2007 ba, wanda population ɗin Najeriya 2007 to 2023 za ga yadda ya ninka, za ga yadda ya ƙaru. To za ga me yasa to hope ɗin mutane ya sauka. Ɗauko ƙuri'un da aka jefa gaba ɗaya, aka jefa wa PDP, aka jefa wa APC, aka jefa wa NNPP, aka jefa wa Labour Party. Za ga ƙuri'u ne gabaki ɗaya guda 23,377,000 da guda 466. To ƙuri'un gabaki ɗayansu ba su kai ƙuri'un da aka jefa lokacin zaɓe na tsohon shugaban ƙasa Alhaji Umaru Musa Yar'adua ba. Ba su kai ba, ba su kai ƙuri'un da aka yi na tenuwa ta biyu ta shugaba Obasanjo ba. Za ku ga to menene dalilin da ya saka wa'annan abubuwan suke faruwa? Ƴan uwa masana fikira, ku zo mu kafa falsafar nan magani. Abin da ke faruwa shine za mu ga kullum Najeriya za mu ga ba wai gaba ake ci ba, baya ake ci. Don haka mu yanzu da muka ɗauko wannan tafiya da muke kiranta Nigerian Youth Organization, sabuwar Najeriya ɗauke da matasa in kishi, muna da dama wacce take dama ce in akwai 100 plus a cikin yaƙini ma muna da ita. Su da su za mu ci zaɓe, zaɓen da ba a taɓa buga shi ba a Najeriya, Afirka ma ba a taɓa yin sa ba. 2027 wannan ita ce sakulan mu wacce muke gani idan wani ɗan siyasa yana ganin cewar zai zo ya kara da matasan Najeriya, to bismillah. Amma in dai zaɓe za a yi na gaskiya, na gaskiya, na gaskiya, muna mai gaya musu babu sarewa kafin 12 mun yadda su.
Ambasada Hussaini Bagwanje kenan, hadimi a gidan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Idan muka tsunduma da'irar siyasar Kano kuwa, Comrade Kamil Hamza cewa yabon gwani ya zama dole a yunkurinsa na yabon gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Idan aka zo aka yi daidai, to dole ne, ya zama wajibi, ya zama farilla a ce faɗi tabbas yau an yi abin da ya kamata, kamar yadda shi ma Malam Bahaushe ice yabon gwani ai ya zama dole. Idan muka kalli abin da ya faru watan da ya gabata, makonnin da suka gabata, shekara ɗaya yau kenan ba da 'yan watanni da wannan gwamnati ta mai girma Abba Kabir Yusuf, al'ummar jihar Kano suka bata amana aka fara aiki. An faɗi, an tashi, an yi rawa, an yi birgima, kai wani gurin ma an yi shure-shure, an yi bori, kai ka ce ma dai wucewa za a yi, amma Allah Subhanahu wata'ala da taimakon al'umma aka dawo da 'yan jihar Kano ƙuri'arsu da suka zaɓa suka ba wa Abba Kabir Yusuf da Kwankwasiya amana. Alhamdulillah. Yadda abubuwa suka wakana da aka ji mu muka fito muka yi maganganu da kalamai masu kaushi saboda mu nuna ba haka tsarin demokuraɗiyya da yadda ya kamata a tafiyar da gwamnati zai kasance ba, musamman idan muka ƙara amfani da shi wani abu da Bature ya faɗi, scale of preference. Shi wannan sikeli ba wani sikeli ba ne ba, sikeli ne da ake auna muhimman lamari wanda ya kamata in fara yi da wanda ya kamata ne daga baya da wanda ya kamata ne daga baya. Jadawali kenan. Na farkon ya fi muhimmanci, mai bin sa bai kai na farkon muhimmanci ba. Haka dai, haka dai, haka dai. A wannan gabar, mai bawa gwamna shawara, hadiminsa na new media, harkan nan ta yanar gizo da rediyo da labarai dai duka, a shafin nan na Twitter wanda yanzu aka fi saninsa da X, shi ma gwamnan ya rubuta a shafinsa cewa za a samar da sababbin garuruwa ƙwaya biyu ne ko ƙwaya uku ne a jihar Kano. Kuma dalilin da isa za a samar da waɗannan sababbin garuruwa ba fa wani abu ba ne ba, saboda duba da yadda yanzu a cikin garin Kano Abin da ake kira da ƙwaryar birni da su mahukunta suka zana, an cika an batse, an ƙara cika dai an batse, an ƙara cika an batse, an cika fal. To dole ne a fara tunanin idan aka ci gaba da tafiya akan wannan sadara, wa gari zai waya, menene zai je idawo. Yau mahukunta da waɗanda ma ba mahukunta ba, waɗanda suke jihar Kano da su ma waɗanda ba sa jihar Kano, in dai suna bibiyar lamarka na gwamnati da zamantakewar al'umma, sun san me ike faruwa a unguwan nan ta Ɗorayi da muke da ita a cikin Gwale a jihar Kano. Ɓata gari sun yi, matasa sai addu'a. To amma a koda yaushe ni in na zo bayani akan wannan al'amari na Ɗorayi, mahukunta nake bawa laifi. Saboda dole ya kamata a fara tunani irin tunanin nan da Bature ikira visionary, wato hangen nesa da forecasting me zai je idawo. Wato shi forecasting ɗin abin da ike nufi shi ma dai hangen nesa ne, me zai faru kuma yaya ya kamata a magance al'amura. Akwai babban scientist ɗin nan mai ilimin kimiyya da ake kira Albert Einstein, wani hadimi ne, ya yi rubutu sosai, ya samar da abubuwa da waɗansu abu kuma shi ganin kamar ilhama ake masa. To amma dai ba wannan ba. Wanda isa na kawo shi a wannan gaba, wata magana da ifaɗi ne nake so in haska, sannan in aika saƙon daga ƙarshe da kuma saƙon godiya da shi mai girma gamna saboda wannan haziƙin tunani da shi wannan Farfesa ne ko oho dai masa dai oho. Ice wai tunanin da aka yi amfani da shi har ya zamana shi ya haifar da matsaltsalu da ake cikinsu a wagga gaba, to ba fa zai kasance tunanin da kuma za a sake amfani da shi ba wajen magance wannan lamari. Shi yasa idan a Ɗorayi an zo an ce a gina sabon station, a yan vigilante, yan sa kai, a dinga kama yara ana kullewa ko kuma ana hukuntawa, aka ci gaba an fi shekaru ana yi kuma har yanzu matsalar ta ƙi magantuwa, ba wani abu ba ne ba sai in muka yi duba da shi abin da Einstein ya faɗi game da wannan matsala da na biya, sam tunanin da muke tunani ya haifar da wagga matsala shi ake amfani wajen a magance. Amma yau da mahukunta za su samar da wani curriculum, wani tsarin karatu da ya zama na iya firamare da sakandare da kenan da ma ragowar unguwanni da muke da su a cikin ƙwaryar birni a jihar Kano, na nuna wa 'yan uwa matasa menene matsalar nan ta daba ta kuma yaya za a yi a magance. Waɗanda suke cikin wagga damuwa, gwamnati ta nema musu rehab inda za a je a gyara mutum i gane menene ma ya kamata ɗan adam mai nutsuwa mai hankali isamu. Idan aka yi wannan aka motsa gaba, wanda kuma ba zai yiwu a iya goge musu wagga musiba ba har a zamana sun dawo sun gyara sun zama mutane na gari, sai gwamnati ta nema musu aikin sa kai da ba ta bayanan sirri domin a magance al'amura tun kafin icen ibushe zamana ba za mu iya tankwara shi ba sai dai mu ɓalla shi. To wannan batun cunkoso da ake da shi kowa ya sani, amma yanzu za a samar da garuruwan nan ƙwaya biyu na zamani. Kuma mu tuna ba wai adawa ta siyasa ba ta sa cin izo ice wai an yi Bandirawo an yi Amana amma har yanzu mai ije ifari mai ika kawo game da su, to ba haka ba ne. Saboda dalilin da isa aka gina Bandirawo da Amana ba shine dalilin da isa yanzu ake so a samar da sababbin unguwannin nan na zamani ƙwaya biyu ko uku na mai girma gamna. Su waɗannan garuruwan za a samar da su ne kamar yadda na faɗi saboda cunkoso. To yanzu me yake faruwa? A nawa hangen, mai girma gamna ya kamata a ce a shigo da wani tsari da zai zama waɗanda za su ci moriya da ribar wannan garuruwa da ake so a samar sababbi na zamani, malamanmu da suke biya wa 'ya'ya da ƙanne da 'yan uwa da yayye karatu a makarantun gwamnati na firamare da sakandare. Ya zamana kuma duk wanda aka kai wannan guri yadda ya amince zai karɓi gidan nan, to ba fa biya zai yi ba daga albashinsa, gwamnati ta dinga gutsura ta dinga gutsura har wani lokaci ya zamana shi mai gida ya gama biya, gida ya zama mallakinsa. A'a, sai gwamnati ta nemo fulotin gona, wataƙila hekta, wataƙila eka, a samar da jadawali, shi malamin makaranta wannan gona zai na nomawa, kuma da kayan masarufi da alfanu da Samar a wannan gona zai biya gwamnati. Kun ga anan mun jefi tsuntsaye biyu da dutse ƙwaya ɗaya, kuma sannan gwamnati ta tauna taura ƙwaya biyu a baki guda ɗaya. Ka ma iya cewa da gudun da susar mazaunan duka gwamnati ta haɗa ta samar. Maganar a samar da wadataccen abinci a cikin birnin jihar Kano shi ma gashi a gurin. Maganar muhalli saboda a raya birane al'umma su je su zauna shi ma gashi an samar. Maganar inganta makarantunmu da suke ƙauyuka na gwamnati to shi ma gashi an samar. Wato dole ne a yaba, yaban gwani ya zama dole.
Da kalaman Comrade Kamilu Hamza muka kawo ƙarshen shirin Karta Sankar na wannan lokaci, a madadin jagoran shirin Halliru Adamu Gwangwazo da 'yan uwa abokan aiki Kamilu Nasir Kabara da Ismail Suleiman Sani, Anas Dan Salma ya kasai, Nura Hassan Bature, ni Hauwa Abubakar Sadiq da na shirya na gabatar nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Muhasa Radio da Hausa muke magana.